Saboda haka yanzu roƙo na zo da shi a matsayina na matashi wanda nake da damuwa irin ta matasa 'yan uwana. Roƙon guda biyu ne. Na farko, zan yi roƙo akan ainihin garin nawa, saboda at least gaskiya mun shafe shekaru kusan 5 sama da haka babu wuta a garin. Gwamnatin da ta shuɗe mun yi roƙo kala-kala, amma ba a ji kukanmu ba. Na ɗauki jar hula na sa saboda nema kaina maslaha da mahaifata, amma abin ya ci tura.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina da maganganu guda biyu a bakina. Na farko, zan yi magana akan jagoran fita kunya, bulldozer, a Barau I Jibrin Maliya. Na biyu, zan yi magana akan shugaban ƙasar mawaƙa gaba ɗaya, mai girma Dauda Abdullahi Adamu Kahutu Rarara. Wannan su ne dalilan da suka kawo ni wannan gida naku gaba ɗaya.
To idan muka fara da shi Barau ɗin, me kake tafe a kansa?
To abubuwan da zan faɗa akan Barau suna da yawa, sai dai in faɗi abin da ya samu kawai. Da farko, na zo in gode masa bisa yadda ya ɗauki ƙauye na mahaifata ya mai da ita tamkar a cikin dala. Na biyu, a jiya mun tarar da mutane da dama har da wanda suke kuka saboda rabon motoci da ike wa 'yan union wanda ba su da wani galihu gaskiya, wanda ba su taɓa tsammani ba. A ƙaramar hukumar Bagwai na tarar da wani da aka yi mai kyautar motar nan, sai da ya yi sujjada ya gode wa Allah saboda tsabar farin ciki. To a matsayina na matashi wanda kullum ban da wani abu wanda ya wuce kishi da tunanin menene makoma ta matasa 'yan uwana, ya zama dole in yi magana a kan kowanne mutum da na hango, ko da a wace irin jam'iyya yake, in dai yana aikata abin arziki. Saboda haka yanzu roƙo na zo da shi a matsayina na matashi wanda nake da damuwa irin ta matasa 'yan uwana. Roƙon guda biyu ne. Na farko, zan yi roƙo akan ainihin garin nawa, saboda at least gaskiya mun shafe shekaru kusan 5 sama da haka babu wuta a garin, wanda idan aka rasa irinmu ba za a taɓa samun maslaha ta gyara akan al'amarin ba. Saboda haka a gwamnatin da ta shuɗe mun yi roƙo kala-kala, amma ba a ji kukanmu ba. Wanda a wannan lokacin ma sai da na roƙi wannan memba ɗin Gabasawa da Geza, memba Ciroma na Laraba, wanda kiran shi ne direct kuma ya min alƙawari, ya tura ni KEDCO na Geza Local Government. Na je, duk wanda yake da ja review na website, na page ina a Facebook, kamar Najibullahi Zugaci, ya gani. Na ɗauki jar hula na sa saboda nema kaina maslaha da mahaifata, amma abin ya ci tura, wanda a ƙarshe 'yan kusa da shi suka hana. To a tunanina mun gama da wancan memba ɗin, mun higo wannan memba ɗin, za mu samu canji. To canjin ya rasu, an rasa. A taƙaice dai mun yi canjin, ya ake cewa, tsohuwar mota ko menene.
To amma wasu suna ganin cewar wai duk abin da Barau ɗin yake yi abu ne wanda kawai ake ganin shi a social media, wai ba a gani a ƙasa ba. Kai kuma gashi ka ce ka shaida.
Haka wannan ba gaskiya bane, shaida ne ni gaskiya. So duk wanda yake mazaɓar Zugaci, ƙaramar hukumar Gabasawa, ko ma baka can, kai ɗan Kano ne, mun baka dama ka je ka gani. Za ka ga tituna ƙalƙal, ko a takalmin taya zan yi yau. Sannan ni ɗalibi ne a Federal College of Agriculture nan Hotoro. Duk da dai part time nake yi, an ce ban da 'yan part time, amma dai muna da tabbaci akwai su irin Alhaji Shitu Madaki Kunci, akwai Aminu Ali Abbas, akwai su Abba Mai Katala. Duk mun gamu da su a gurin a nan legal, gurin wannan ƙoƙarin na tantance ɗalibai, kuma wanda mu kwamara ƙoƙarinmu kawai ba a yi mana ba, a wa 'yan uwanmu, saboda mu yanzu kowace jam'iyya za mu iya zuwa mu gaya musu gaskiya, ko suna son mu ko ba sa son mu.
To amma mun ji akwai gaɓar da ka ce ka zo kuma domin mawaƙi Rarara. Shi Rarara me ya yi maka kenan?
Rarara ba abin da ya mun, amma ya yi wa 'yan garinsu. Saboda Kahutu ba mahaifata ba ce, mahaifar Rara ce.
Kuma na ga abubuwa da dama wanda Rara yi wanda ba issue ne na social media ba. Kai ɗan jarida ne, duk abin da kake da kokonto a kansa bibiya za ka yi. Duk abin da kake da ganin makawa baka yarda da shi ba, it's allowed, za ka iya zuwa ka laluma ka ji menene gaskiyar al'amari. Saboda haka Rara ni sanyi nake haka kawai. Allah bai san sunana ba, amma dai ni na yi aiki da su Tijjani Asase, na yi aiki da su Dadi Hikima, don Dadi Hikima mai gidana ne. Akwai Murtala M Shugaba, mai gidana ne, shine chairman ɗin kamfani na Career Film Production. Wanda ni ga abokaina nan su Hannafi, su ɗan Yarba, wanda ni ba abin da Rara yi min, amma ko yanzu idan ya min ina so, ai ba wani abu ba ne. Amma magana ta gaskiya, kishin da yake yi irin wanda nake yi ne.
To amma wasu suna ganin cewar abubuwan da ya kamata shi Rarara ɗin ya yi kamar ba shi yake yi ba. Kai gashi yanzu ka zo kana yabonsa, musamman ana ganin cewar akwai abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya wanda ya kamata a ce an ga ya fito ya yi kira domin ganin cewa an samu gyara.
To
Saɓanin haka aka kuma ake gani har ma wasu da ya sa wannan abin nashi na challenging aka samu wasu suka yi masa tutsu.
To ka san duk abin da za ka yi a rayuwa ba fa za ka rasa wanda zai kushe ka ba. Ko kai daidai ko kar kai daidai, shi kuma maƙiyi babu yadda za ka yi da shi. Duk abin da za ka yi ba zai so ka ba. Ni dai magana da nake yi, ni ɗan Kano ne, kuma ina takaici in ji ɗan Kano baya son baƙo. Domin mu Rara baƙo ne a gurinmu, kuma baƙon alheri, kuma muna alfahari da shi. Saboda idan kana matashi yanzu ka je ka yi karatu, ka yi digiri, ka yi menene, Rara bai yi digiri ba fa. Amma Allah ya bahi kaifin fasaha, kai ma kana da wannan fasahar wallahi. Ka je ka nemi abin da ya kamata.
Kar a ce watakil ko kasuwar buƙata ko kuma siyasa ɗin ta sa ka kasa gano abin da wasu suke zargin sa 'yan Kano na cewa yana taɓa muhibba ko mutunci na wasu dattijai.
Ok, kasuwar buƙata tawa ko ta mutane?
Kai taka.
Kai. Wato abin da yake faruwa a jihar Kano kowa ya sani. Kuma ni idan kasuwar buƙata ta ce ta kawo ni ofis ɗin Rara zan tafi kai tsaye. Ai is allowed, zan je zan iya samun sa ai. Kuma misali Aisha Humairan nan da kake, mun jima muna location da ita a harkar industry. Idan da kasuwar buƙata ta ce ni kaɗai, na rantse ma da Allah zan je gurin Rara in gaya masa zai mun. Ai ni bai san ni ba ido da ido, amma ya san mai gidana ai. To abu ɗaya ne ni takaici na, idan ka ce Rara ba ɗan Kano ba ne, to Rara fa ya yi shekara 10 ko Najeriya ya higo fa ya zama citizen. Idan kuma ka ce ba haka ba ne, kai da kake Kanan fa is allowed, za ka iya barin Kanan, saboda doka ta baka dama ka biya gwamna a baka takarda sai ka bar ta, sai ka zama ɗan wata state ɗin can, in ka je sai ka yi registration. Ba wani abu ba ne a ciki. Ni yanzu ina cikin magana ka datse ni, saboda ni akwai maganar Barau wacce na so in ɗazu. Akwai wani matashi a ƙaramar hukumar Gabasawa ana ce mai Aminu Ali Abbas. Ina miƙa saƙo zuwa ga Shitu Madaki Kunci, zuwa ga hadimai dai waɗanda suke kusa da mai girma Barau I Jibrin Maliya, irin su Gadanya, da su daure su ɗauki matahin nan su mutunta shi, saboda yanzu a Gabasawa fa shi kaɗai ne rumfa a sahin Barau. Abin da ya dace yi da wanda aka sa bashi kuɗi da wanda ba a bashi ba, duka abin ya sa gabansa kawai aiki yake, babu dare ba rana, shi ba mulki ne da shi. Saboda haka kuma idan na koma ɓangaren Rara, ni baƙo ne a gurin Rara, amma kasuwar buƙatar ma ai za ta iya kawo ni, ko ba ta iya kawo ni ba a matsayinka na ɗan jarida?
Kwamarar, me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina miƙa godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ina ƙara jan hankali wa matasa 'yan uwana da su daure su zama jajirtattun matasa. Wallahi dogara da aikin gwamnati haramun ne yanzu a wannan zamanin. So tashin duniya na uku ne, idan baka zama irin kwamara irin mu ba, kana fita kana fafutuka ko ta halin ƙaƙa, amma wanda ya shafi halal, to ba fa za ka tsira da mutuncin kanka ba. So yanzu idan kana tunanin bari ka jira wani yi maka abin duniya, ka wahala duk, ko da yayanka ne ko kuma ɗan uwanka. Mu abin da muke so kullum matasa su kasance da zil. Kuma ina roƙon aikin gyaran wutan NEPA na fa na Barau ya zo yi min a mazaɓata ta Zugaci. Wallahi tallahi wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya wallahi. Duk da fa ba a garin nake a zaune ba, amma abin yana damuna. Wannan magana ce ta gaskiya.